Masha Allah, kai tsaye kenan daga gidan Baba Ya'u Shehu Darazo, wanda ya gayyaci al'umma Darazo, ƙungiyoyi daban-daban, wanda yanzu haka ƙungiyar 'yan kasuwa su suka fara shigowa gidan Baba Ya'u Shehu Darazo domin gudanar da wannan shan ruwa da ya gayyaci ƙungiyoyi daban-daban daga cikin garin Darazo domin a sha ruwa da shi a farfajiyar gidansa da ke Darazo Local Government. Baba Ya'u Shehu kenan, mataimaki mai bada shawara a gwamna, a shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kenan, wanda ya samu zuwa mahaifarsa Darazo Local Government domin ya sha ruwa da ƙungiyoyi da kuma 'yan uwa da abokan arziki domin a yi zumunci, a sada zumunci, a kuma gana, kowa ya ga kowa, ɗan uwa ya ga ɗan uwansa, ya kuma gana. Ba jam'iyya a ciki, ko APC ko PDP ko APGA, ba wannan a ciki. Kawai ya tura takardar gayyata ne domin a zo a sha ruwa. Shan ruwan nan kuma ya ƙunshi ƙungiyoyi kamar ƙungiyar mahauta, ƙungiyar 'yan kasuwa, ƙungiyar 'yan acaɓa, ƙungiyar 'yan keke napep, ƙungiyar wanzamai da kuma ƙungiyar maroƙa, wanda dukansu sun samu halartar wannan guri domin a zo a sha. Da yanayi na lokaci da ake fama da rana da zafi, wanda gayyatan nan ana aikawa kafin ba a ɓata lokaci ba sai ga mutane sun zazzo ɗaya bayan ɗaya, wanda aka samu halartar mutane da yawa, wanda Baba Ya'u Shehu ya ji daɗin hakan kuma ya jinjina. Ga ƙungiyar wanzamai ma sun samu shigowa wannan guri, wanda cikin yardar Allah su ma sun ce za su zo su domin Baba Ya'u uba ne wanda ya cancanci a yabe shi a Darazo Local Government. Muddin a Darazo kake, za ka yabe shi. Wannan ƙungiyar 'yan kasuwa kuke gani kenan, da ƙungiyar bakanikai su ma sun samu damar zuwa. Ƙungiyar bakanikai ga su, su ma sun zo su. Sai kuma ɗaya ƙungiyar su ne ƙungiyar 'yan acaɓa da masu keke napep kenan, su ma sun samu zuwa wannan guri domin shan ruwa da ubanmu, babanmu, Baba Ya'u Shehu Darazo kenan, wanda aka samu damar zuwa domin a sha ruwa tare da shi. Kai tsaye ga kuma ƙungiyar maƙera su ma ga su nan, wanda su ma sun halarci wannan guri, su ma ga su yankin su, gurin zaman su daban. Ƙungiyar maƙera kenan muke gani yanzu haka, wanda su ma sun zo, manyan su da yaran su, sun ba da goyon bayan su zo su sha ruwa da Baba Ya'u Shehu Darazo. Ƙungiyar makanikai kenan, ga su su ma layin su daban, su ma sun zo domin shan ruwa da Baba Ya'u Shehu Darazo kenan. Yanzu haka kuma ga ƙungiyar mahauta, wanda su ma ba a bar su a baya ba, wanda su Ɗan Juma, su Garba Ode, su Baban Jamilu, su Guruza, wanda su Yaya, su Aje, wanda su ne suka wakilci ƙungiyar mahauta su ma domin a zo a ci a sha, a sha ruwa da ubanmu kuma maganin kukanmu Baba Ya'u Shehu Darazo kenan. Ga kuma Malam Yakubu Keshi, ga ƙungiyar wanzamai, yana ɗan rarraba dabino a ƙungiyoyin domin a sha ruwa. Ga ƙungiyar wanzamai su ma sun samu daman zuwa, su Malam Adamu sun zo sun wakilci wanzamai. Ga kuma ƙungiyar Union, su ne su ta baya da Infolier, wanda ƙungiyar Union su ma sun zo gurin. Ƙungiyar Infolier su ma sun samu damar zuwa wannan guri. Ga kuma ƙungiyar maroƙa, wanda su ma maroƙa suna da rana, wanda suna ko biki ko shela ko wani taro, wanda idan da maroƙi gurin ya fi haske, an fi gane me ake. Su Malam Kebi maroƙa tambari kenan, wanda su ma ƙungiya suke da shi, da makiɗa da maroƙa duk tafiyar su ɗaya, su ma suna yin abin. Ga ƙungiyar wanzamai da zabirarsu, su ma aikin gado ba za a bar su a baya ba, wanda cikin yardar Allah an samu halartar wannan guri domin a ci a sha, domin a sha ruwa da Baba Ya'u Shehu Darazo kenan. Wanda yanzu haka ga nan Safiyanu yana raba kayan shan ruwa, su dabino da ɗan sauran su kankana, su lemo. Ga kuma Alhaji Muhammadu da kuma Babangida da tsohon ciyaman ɗin Union Baba Lamido, ga kuma shugabannin ƙungiyar kasuwa can bayan su, ga Infola, wanda su ma sun halarci wannan guri domin shan ruwa da Baba Ya'u Shehu. Wanda ga su ƙungiyar 'yan mashin, 'yan acaɓa, su Dabigi, su Ondo, su Jika, su Shehu, su Karaga, su ma su suka wakilci ƙungiyar 'yan acaɓa da kuma masu keke napep. Mai gayya mai aiki Baba Ya'u Shehu ya ce ya ji daɗi, ya kuma yi godiya da wannan halartar wannan guri da aka yi domin a ci a sha. Shi ma sakataren academy ya ce ba za a bar shi a baya ba domin ya ga abin ya burge shi. Ga su Lema, chairman social media na academy, wanda shi ma yana ta ɗauke-ɗauken foto domin ganin abin ya burge shi. Ga su kuma mutane ga su nan da dama wanda sun zo sun samu guri sun zauna, Domin a tattauna a kuma sha a ci a sha. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Malam Safiyanu Wala Yakubu Keshi kai shi ma ya ga guri ya bashi sha'awa kuma ya bashi kyau. Mai gayya mai aiki kenan yayin fitowarsa daga farfajiyar ɗakinsa domin yanda yake arranging yanda za a shiga a zauna domin a gudanar da wannan ibadar ta magariba. An idar da sallar magariba kuma sai a je a ɗan sha ruwa. Yauwa, ga mai gayya mai aiki shi ma ɗa magajin baba Alhaji Usman Ya'u Shehu kenan da Biji da Yakubu Keshi su ne masu preparing ya za a yi, ya za a yi, masu control ɗin gurin kenan. Wanda bayan nan Baba Ya'u Shehu ya ce a kawo taburma a shimfiɗa domin a samu gurin yin sallah. Yanzu haka an sha, an ci dibino, an sha ruwa, da kuma a je an ci dibino an sha ruwa, za kuma a yi sallar magarib a farfajiyan gidansa kenan. Yanzu haka ga nan limami ya shigo gaba, an ce Baba Ya'u ya ja sallah, ya ce a'a, a ja shi dai tunda gida ne nan yana daidai da kowa. Ladani ya tada iƙama, za a shiga sallar magariba kenan. Yanzu haka daga gidan Baba Ya'u Shehu Darazo jiya Alhamis kenan aka gudanar da wannan shan ruwa da ƙungiyoyi daban-daban wanda aka samu daman sha da Baba Ya'u Shehu Darazo a gidansa. Gashi nan an tada iƙamar sallah ta magariba a gidansa domin shaidar an sha ruwa a gidan. Wanda yanzu haka cikin yardar Allah kuma za a karrama duk abin da ya kamata a yi, an yi shi. Yanzu ana shan ruwa, an kuma gama shan ruwa, yanzu haka za a yi sallah. Bayan an idar da sallah, uban ƙasa ya ɗan gama wuridi, za kuma a zo a haɗu a zauna a ci a sha. Wanda gayyatar da ya yi, ya gayyaci ƙungiyoyi ne, ba kowa aka gayyata ba, iya ƙungiyoyi. Wanda ƙungiyoyin nan kuma sun ba da haɗin kai sun zo su kuma Yakubu Keshi su ne masu preparing abubuwa da dama wanda ake gudanarwa. Yanzu haka an idar da sallah, za a tafi gurin zama domin a ci a sha. Baba Ya'u Shehu da shi da Baba Ɗan Lawan gashi nan sun hauro bakin kan dakalin baranda, sun zo gurin al'umman Annabi. An sha ruwa, ana ta distributing ɗin abinci, ana raba abinci, ana raba kunu da lemo da waye, duk ana ta yi, ana ta abun nan, ana shan ruwa. Yanzu haka Baba Ya'u Shehu ya fito ya zauna a kan kujera domin ganin mutane yadda suka ba da haɗin kai, kuma an zauna kowa a gurin zamansa a kan kujera. Baba Ya'u Shehu gashi ya zauna yanzu haka shi da abokansa, wanda ana jira, suna jira su ma a ɗan kawo musu abin da za a ɗan ci a ɗan sha, a kuma gode wa Ubangiji da ya bamu daman shan wannan ruwa na kwana 27 cikin watan Ramadan kenan. Wanda ga darakta shi ma yana ɗaya daga cikin social media gidan Alhaji Usman Ya'u Shehu, wanda shi ma ba a bar shi a baya ba, yana ta ɗauke-ɗauke, yana gwada bajintarsa da ƙoƙarinsa akan wannan hidima ta ci da sha na shan ruwa da aka gayyaci al'umma. Wanda yanzu haka ana ci gaba da yin abin da ya dace. Ta kyamarar ka ta taimaka ma hasken kyamarar ka ya.
A'a, zauna mana, zauna.
Eh, an haɗa ne da kunu. Haɗa kimi kace ne? Na?
Hankali hankali sai dai ci. Yanzu haka ana ta kan rabo kan ci da sha, wanda kusan kowa ya samu abinci, ya samu abin sha, wanda kowa an miƙa masa. Iyayen ƙasan kowa su ma gashi kowa da abin nan, abin buɗe bakinsa da ɗan namansa a hannu, ana ɗan goge baki, ana buɗe baki. Shi kansa uban gayya da abokansa kowa an haɗa shi da plate ɗin nama, yana ta ɗan washe bakinsa domin falala ta wannan wata na watan Ramadan, wanda kowa ya ci ya sha, ana ta kan ci da sha. Yanzu haka kowa yana ta buroshi a bakinsa, mai nama yana cin nama, mai cin shinkafa yana ci, mai shan kunu yana sha, mai cin shan lemo yana sha, mai shan ruwa yana sha. Baba Ya'u ya ga kowa bakinsa yana motsi, farin ciki ya lulluɓe shi, yana jin daɗin hakan kuma ya yi godiya sosai. Mutanenmu na social media kowa ya gani, wanda suka je gurin an ɗaɗɗauka kuma an nunnuna abokansa duk kowa, dattawa dattawan nan duk sun samu halartar wannan guri. Ɗan ba da jimawa ba aka gama wannan shan ruwa, kuma yadda gurin yake kenan, kun ga yadda kowa ya samu nutsuwa safe, an gama ci an gama sha. Da gani ka san bilan ƙaramar hukumar Darazo gidan Baba Ya'u Shehu, ka san ta ɗau al'umma jiya, wanda mutane ne daban-daban, wanda kuma an ci an sha, wanda daga na bisani dai ga nan shi kansa ɗa magajin baba Alhaji Usman Ya'u Shehu kenan ya taho da shi da sakatare da Malam Biji domin su je su samu baba su tuntuɓe shi akan ya kamata ya yi bayanin godiya a kuma tashi kowa kuma ya yi fatan alkhairi, an sallami kowa. Yanzu haka Alhaji Usman Ya'u Shehu ya zo shi yana faɗa wa abokin mahaifinsa domin ya je ya sanar da shi ya yi bayanin godiya, Allah saka da alkhairi wa al'umma. Yanzu haka shi ne zai tashi, ya tashi ya je yana faɗa wa baba. Shikenan daga nan Alhaji Usman ya faɗi saƙonsa ya tafi, sai kuma abokin babansa ya je yana faɗa wa shi Baba Ya'u Shehu akan abin da shi Alhaji Usman ya zo ya faɗa ɗansa, yanda za a yi bayanin godiya. Su Malam Biji da sakataren academy Alhaji Hanza kenan, wanda yanzu haka suna tsaye, su ne duk suka yi rabon abinci, su ne patrol masu lura da duk wani shige da ficen wannan guri, wanda iya ƙoƙari sun yi kuma sun yi abin da ya dace, abin da aka ba su sun yi kuma sun cancanci yabo. Allah ya ƙara ba su hazaƙa da ƙwazo, Allah ya ƙara ba su kusanci da iyayen gidansu Baba Ya'u Shehu da shi kansa Alhaji Usman. Bayan ya gama faɗan abin da ya kawo shi, Alhaji Usman kuma sai ya nufi cikin farfajiyar cikin gida domin ya je ya ga bayani daga bakin Baba Ya'u Shehu kai tsaye.
Ba wani dogon jawabi zan yi ba, sai dai godiya amsa kira da aka yi
Ranka dai ne mata kun gani.
Shan ruwa. Kuma shi shan ruwan ba wai don ba abin da za a ci ba ne. Al'adar musulunci ne lokacin irin wannan lokaci.
Al'adar musulunci ne na wannan lokaci.
Ka gayyaci ɗan uwa da abokan arziki.
Wannan haka ne.
Ka gayyaci yan uwa da abokan arziki Domin a zo a sha ruwa.
A sha ruwa. Shi ne aka yi so wanda ba su samu abinci ba ko ba su samu abin sha ba.
To shine aka gayyato mutane.
Muna ba su haƙuri.
Da wanda suka samu da wanda ba su samu ba, kowa ma ya samu, ana ba da kowa haƙuri.
Har mun koshi.
So mun gode.
Baba Ya'u ya ce ya gode.
Ya gode, Allah ya saka da alheri.
A ƙara arziki, Allah ƙara ɗaukaka.
Mu ma abin da kai mana, Allah ya biya ka. Allah ya saka maka da alheri. Mun san ba da ka yi ba ne dan kai mana gwaninta don ka burge mu.
Gaba gaba dai 2027.
Kai abin da domin Allah ne, Allah ya biya ka, Baba Ya'u Dan Shehu.
Ƙara arziki.
Ka yi mana hanyoyi a Darazo. Ka yi mana dogo na mai na NEPA. Ka ba da
Ƙarshe Baba ya gama bayani kuma ya shiga ɗakinsa, farfajiyan falonsa na farko, domin ƙara zama domin amsar godiya daga bakin mutane daban-daban. Ya shiga daga ciki, abokansa kuma sun ɗan bi shi sun raka shi sun zauna jim kaɗan, kuma ya aka samu ƙungiyoyi daban-daban wanda suka zo suka gaishe shi, wanda ƙungiyoyin sun shafi ƙungiyar Union, sun shafi ƙungiyar wanzamai, sun shafi ƙungiyar maƙera. Kai tsaye dai yanzu ƙungiyar Union ga su su suka fara shigowa domin su yi godiya kuma su gode masa, za su yi bankwana kenan. Ƙungiyar Union kenan, ƙungiyar Baba Lamido da tsohon shugabansu wanda ya gama, Baba Lamido, sun zo sun miƙa godiya da gaisuwa wa shi kansa Baba Ya'u Shehu. Ga shi ga tafidan Darazo shi ma ya zo wannan godiya, da kuma su chief da su baban Wawa sun zo su ma duk sun yi gaisuwan sun tafi. To kuma sai ga ɗaya ƙungiyar wanzamai, su ma sun zo suna miƙa godiyansu da gaisuwa. Kuma ƙungiyar wanzamai sun kammala gaisuwansu da godiya kuma sun fita, za su ba da guri wasu su ma su shigo kaɗan. Sai kuma ga nan ɗaya ƙungiyar su ma sun shigo, ƙungiyar maroƙa kenan, su ma za su zo su miƙa godiyarsu da Ya'u da kuma jinjina.
Sarkin Busa. Ku samu ku fito. Ranka ya daɗe, mun gode abin da aka yi mana. Abin da ka yi mana ba a taɓa yi mana ba. Kana daga cikin mutanen da suka gayyace mu a ƙungiyar mu ta makaɗa da maroƙa. Wannan karamci a ba a taɓa yi mana haka ba. Mun gode maka, Allah ya saka maka. Abin da kake nema duniya da lahira.
Allah ba ka.
Allah ya tabbatar mana da alheri. Mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya ji kan ma'aikata. Allah ya ji kan ma'aikata.
Muna maka fatan alkhairi. Muna maka fatan alkhairi.
Mun gode.
Sa gama lafiya.
Ƙungiyar maroƙa sun yi godiya su ma a Baba Ya'u Shehu, sun fita kenan, sun gama wannan godiya sun fita. Yanzu kuma ƙungiyar maƙera ne za su samu shigowa. Ga su nan sun shigo. Nafi'u shi ne sarkin maroƙa na yanzu, wanda shi ma ya shigo kai tsaye da shi da abokan aikinsa. Ɗaya daga ciki kuwa ya kyatta wuta a kansa, wanda Baba Ya'u Shehu ya sa dariya ya ce anya wutar nan za ta mutu kuwa, wanda ana ta dariya yanzu haka an ga an kyatta wuta ta kama a tsakiyar falon Baba Ya'u Shehu, wanda Baba Ya'u Shehu ya jinjina musu kuma ya ji daɗi a ransa, kuma ya nuna bajintarsu ta gado. Ya tabbatar akwai al'adu da gargajiya a Darazo Local Government wanda ba za a bar aikin iyaye da kakanni ba, aikin gado kuma aiki ne na sana'ar yi, wanda abu ne mai kyau ƙira, wanda wani wuƙa, wani murhu, wani turmi, wani waye, duk ana yin sa da tukunya, wanda in ka zo gurin maƙera duk su suke wannan aikin. Ya ce musu Allah saka da alkhairi, kuma abu ne mai dogon tarihi, mai ɗimbin tarihi. Allah saka da alkhairi.